Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sai da ya riƙo hannunta yana kallon ta. Duk kunya ta cika ta, sun kuyar da kanta ta yi a kunyace. Cikin murmushi da yanayin sanyi muryarta ta ce, "Na gode ƙwarai Hamma, Allah ya biya ka da mafificin alkhairi." Ɗago ta ya jin har muryarta ta fara rawa ce, "Da aka yi mene Hayati?" Ta ce, "Batun jikin mama na." Katse ta ya ce, "Mama ta wuce haka a wuri na Hayati, saboda ita ta kular min da ke. Ta rainar min ke tun daga yarintarki har na zo na ɗauke ki. So kin ga ko mene mata ai ban faɗi ba." Wani iri take ji yanda ya gaya mata magana. Hannunta ya riƙo yana kallon ta, ita ma shi take kallo. Duk sun shagala da kallon juna. Murmushi ya sake ya ɗan bata fuska ya ce, "Wayyo Hayati, yunwa za ta kashe miki ni." Waro ido sai ta ce, "La sorry, wallahi na manta shaf. Mu je in zuba maka abincin." Yana wani kallon ta cike da tsokana ya ce, "Kina nan kina soyayya ke na zaki tuna da ni." Da sassarfa ta fice yana murmushi ya bi bayan ta. Abincin ta zuba mishi nan fa ya sa mata tari, shi kam hannun shi yana mishi ciwo ba zai iya ci ba. Haka ta zage ta bashi da spoon ta ɗauka za ta bashi, nan ma ya ce baya so, da hannunta yake so ta bashi. A haka ta bashi, da ya koshi mai ya ce mata ya koshi, in ta sa mishi sai ya cije hannun nata kaɗan. Tun yana yi kaɗan ma har ya cije ta da ƙarfi. Ihu ta saka tana yarfe hannunta. Kallonta yake cike da burgewa yana mata murmushi. Ita ku tsakani da Allah take shagwabarta har da hawaye. Da sauri ya riƙe hannun yana hura mata alamar ta yi shiru. Haka shi ma ya ɗauki abincin ya bata ta ci ta ƙoshi. Nan suka zauna suna hira su cike da soyayya. Ita abun har mamaki yake bata, wai Abdul lecturer mai izza shine ya zage yana nuna mata kulawa haka. Zaman da suka yi ji take kamar su dawwama a haka. Kafin ya fita sai da ya gaya mata daga masallaci asibiti zai wuce wurin Abba. Ta kuwa bashi saƙon gaisuwa ta ce ce ma Abba sai gobe insha Allah za ta zo ta duba shi. Sai da ya rungume ta sannan ya fice. Ta ji daɗi da bai tambayi abin da ya sa ta ta bar asibitin ba, bata jira shi ba kamar yadda ya ce. Kamar yadda shi ma ya ji daɗi sosai har ran shi da bata nuna mishi komai akan damuwar da mahaifiyar shi ta sanya ta ba. Kimarta da darajarta ne suka ninku a cikin zuciyar shi. Da wannan tunaninnika ya karasa asibitin ya samu jikin Abba da sauƙi sosai. Su Rama da Kaltum suna nan, har Zara da Hafiz su ma suna nan. Umma, Ummu da kuma Hamna ne ba sa nan. Sai da ya ji wani iri da da ne Abba bai da lafiya haka Ummu ba za ta taɓa iya barin kusa da shi ba, amma ji ba ta zo da wuri ba kuma ta tafi da wuri. Fita ya samu dakta ya ce a sallama abun tun da jinin ya ɗan sauka, insha Allahu zai samu kulawa a gida har ya gama warwarewa. Haka dai ba dan dakta ya so ba ya bashi sallama, ya kuma tabbatar wa Abdul ɗin su tabbatar ba su bashi haka ba, ya riƙa shan magungunansa a kan lokaci. Godiya ya mishi suka taho. Yana towa ya samu mijin Anti Rama da na Anti Kaltum sun zo duba jikin Abban da 19 ta arziki. Gaisa suka yi cikin mutunci, ya musu bayanin an ma sallama Abban. Ai shi karan kanshi sai da ya ji daɗi. Dama ba zaman asibitin yake so ba. Hafiz da Zara ne suka yi ta jigilar kai kaya cikin mota, daga nan Abba ya sako yana tafiya a hankali. Abdul yana gefensa suka shigar da shi a cikin mota. Ya buɗe mishi baya shiga, sa Anti Kaltun suka yi mai sallama da Allah ya ƙara afuwa. Inda ya gargaɗe su kar ya ga kafa kowace a gidan shi gobe, in ma za su zo su bari sai zuwa jibi ko gata. A haka dai su da mazajen suka ja motocin suka yi gaba. Zara ta shiga mota Hafiz su ma suka nufi gidan Abdul. Abdul shine a gaba suna bayan shi. Bayan sun isa sun yi fakin suka raka Abban nasu har ɓangaren shi. Abdul na kallon Zara ya ce, "Auta, zan baki amana Abba. Ga magungunan shi nan please, safe rana dare ki tabbatar ke kika yi mishi girki da hannunki kika kawo mishi ya ci ko kaɗan ne. Ki bashi magunguna, kar fa ki bar shi bai sha magani ba, kin ji?" Murmushi duk suka yi har Abban sai da ma.
Har Abban ma sai da yayi ya ce, "To Baba Abdul." Duk dariya suka sake har Abdul ɗin. Hafiz ya wuce ɓangaren shi don hutawa, haka ma Zara ta fita. Saura Abdul da Abban. A nan ne cikin sanyin shi yawa Abban bayanin ciwon Ima. Dan fa shi a rayuwar shi baya iya ɓoyewa iyayen shi komai. Irin ta ɗabi'ar wanda ya rayuwar waje. Faɗa wa iyayenka duk abin da ya shafi rayuwarka ba komai ba ne. Kuma a hakan ya tashi, iyayensa sun ɗauke shi tamkar abokinsa, hakan ne shi ma yasa baya iya ɓoye musu damuwar shi. Sosai Abba ya yi jimamin abin, inda ya tambaye shi to yanzu wani irin mataki ya ɗauka. Ya sanar da shi ya faɗa baba na Fufura, ya ce su yi hanzarin zuwa. Su za su wuce jibi don a gobe ba jirgin Yolan da zai ɗaga. A da sosai Abba ya yi mata da tausayi. Da tausayinta da ya ƙara kama shi, nan yawa Abdul ɗin bayanin hankalinta da yadda ta kula da shi a jiya. Shi bai ma san taya aka yi ta biya kuɗin magungunan ba. Amma yana gani aka kore ta, bai iya cewa komai ba, tsabar a lokacin bai san yadda zai yi da ummun ba ne. Sosai ya yaba hankalinta da natsuwarta, ya kuma roki Abdul da ko baya son ta ya san yadda zai yi ya sa ta a zuciyarsa, ya kula da ita saboda irin wahalar da ta sha a duniya. Sallama suka yi akan zai kwanta ya huta, sai da Abdul ya tabbatar ya sha maganin shi, ya kuma sha fruit salad sosai da Zara ta haɗo mishi, sannan ya tafi. Da sake-saken ina su Ummu suka tafi. Ya dawo abun saboda sun da gidan babu Ummu, abun mamaki yake ya bashi sosai. Abun mamaki sai ya same su a falon gidansa na sama. Suna hira, kazar da ya kaɗa zu sun baje ta suna ce ana hira har da Jawahir kamar wasu ƙawaye. Sai kuma fatan dankalin tura a filet, gashi nan duk an cicci an bari. Ƙarasawa yana kallon Ummu ya ce, "Ummu, ashe kina nan har an sallama abu ya koma gida." Ta ce, "Au, laifi ne dan na zo nan ɗin?" Ya ce, "A'a, ko ɗaya." Sannan ya nufi ɗakin shi, sai kuma ji ta kira sunan shi. Tsayawa ya juyo ta nuna mishi Umma. Ta ce, "Wannan kan ba uwarka bace da ba za ka iya gaida ta ba ko?" Ya ce, "Sannan Hajiya," ta amsa a ɗage. Ya juya ya faɗa a ɗakin Ima. Zaune take bakin gado ta dafe kai, hawaye na sulala a idanuwanta. Bata san ya shigo ba sai da ya kira sunanta, da sauri ta goge fuskarta tare da kakalo murmushi. Ta ce, "Har ka dawo? Ya jikin abban?" Wani irin tausayinta ne kuma rufe shi, gashi ba ta so ya san tana cikin damuwa. Macen arziki kenan, tana iya ƙoƙarinta wurin ɓoye damuwarta don farantawa nata mijin rai. Ya ce, "Abba jiki da sauƙi a Hayati, an sallame shi ma." Jin daɗinta ta nuna sosai ta ce, "Masha Allahu. Insha Allahu gobe zan je in duba shi please." Ta yi magana tana mai karyar da wuya. Ya ce, "To Hayati, Allah ya kai mu." Ta murmushi ya ce, "Me yasa kika yi wani girkin bayan na ga tuwon ɗazu da yawa zai ishe su?" Ta murmushi ta ce, "Ummu ke son Arish ɗin shi yasa, ka yi haƙuri na ba su Bala sauran abincin za su iya kai wa iyalansu." Karkata kai kamar yadda take yi ya ce, Naki haƙurin sai an biya ni. Na ƙina haƙura sai an biya ni." Dariya ce ta kama ta ganin da gaske shagwabar da yake yi, kuma yadda ya kwaikwayi muryarta. "To da me zan biya ka ɗin?" Yana sakin wani munafikin murmushi. Ya ce, "A zo a rungume ni kawai." Rufe fuska ce tana dariya ta ce, "Kai dan Allah." Murmushi yake yana kallon ta, tana matuƙar burge shi. Tana mishi kyau har na wuce misali, yana son ta fiye da tunanin mai tunani. Banko ƙofar da aka yi ne ya katse su daga yanayin da suka fada. Kallon ƙofar suka yi, Ummu ce tsaye tana leke-leke da yake ta sauke labulen da ya raba tsakanin falon da ɗakin. Hakan ya sa ita ba za ta iya kallon su ba. Fitowa suka yi suka zura mata ido, ta ce, "To Romeo da Juliet, sai a fito haka ko? Ko uban wanke-wanken da suke tare a kicin ɗin nan, waye bawanki da zai miki? Wato da Hajja Umma ta gaya mun kuna bar mata, kuna ɓata mata gida, kuna bar mata aiki a gida, ban yadda ba sai yanzu. Kai kuma ashe da gaske ne babu ruwanka da 'yar uwarka kuma uwar gidanka? Na lura ko kallon ta baka yi. Ɗazuma da ka shigo ko kallon inda take baka yi ba. Amma ka to ka kulle a wannan ɗakin wajen munafukan. To ba ita ta haifar min kai ba ehe, don haka ki raba kanki kafin in waiwayo gaba ɗaya zuwa kanki. Na gaya miki daga ni har ɗana kurwar mu kur, mayin banza kawai mayin hofi." Ta fice fu da alamu dai.
Su suka zugo ta ta taho ta sauke musu. A sanye ya kalle ta zai yi magana ta sake murmushi ta ce bari in yi in zo sai mu yi magana ko? Kai kawai ya iya gyaɗa mata ta fice, shi kuma ya samu wuri ya zauna, sai kuma ya ƙara miƙewa ya fito. Ummi ya gani da jakarta alamun tafiya za ta yi mata sallama. Tana fita ya shige kicin ɗin. Sai ya ganta tana wanke-wanke, hannu ya sa ya fara ɗaure mata kwanukan. Ido ta waro, subhanallah, idan Allah ka rufa min asiri ka bari kaji. Ba wai ya iya ba ne dan abin da bai iya ba kenan a cikin ayyukan mata. Kawai dai yana son ya taimaka mata ne. Bai taɓa gwada iya yin wanke-wanke ba, amma kuma ba zai bar ta ita kaɗai ta yi wahalar ba. Ya ce asirinki a rufe yake kuma insha Allah ba zai taɓa buɗuwa ba. So ba ruwanki da ni. Za ta yi magana ya ce musu za mu fara kuma ko? Shiru ta ci gaba da wankewa yana ɗaurewa suka gama, kowanne da irin tunanin da yake a cikin ranshi. A tare suka goge kwanukan suka mayar wuraren zamansu suka fito, ko kallon Hamna da ke tsaye bakin kicin ɗin tintini babu wanda ya a cikinsu. Kowa ya shige ɗakin shi. A gajiye ta tube kayan jikinta ta faɗa wanka. Bayan ta fito ta shirya cikin kayan baccinta masu kauri, riga da wando ash. Ɗora hijabinta ta aka ta kashe dukkanin kayan wutar ɗakinta. Sannan ta fice tana shiga room ɗin shi yana fitowa daga wanka. Tana fitowa daga wanka, daga shi sai tawala a ɗaure a jikin shi, ga kuma wani ƙarami yana goge kan shi. Da mugun hanzari ta juya bayanta. Murmushi ya saki ya ɗan ɗaga murya saboda tazarar da ke tsakanin su daga inda yake tsaye. Ya ce Allah ya nuna min ranar da Hayati za ta daina wannan kunyar tawa. Zama ta yi a kujerar falon ta ɗauki wayarta ta kira baba suka gaisa, ta tambayi jikin mama. Ya ba ta tabbacin da sauƙi. Bayan ta kashe ne ta kira Stima, duka su ɗin ta haɗa su conference dan ta san ɗaya sai ta yi complain me yasa aka fara kiran ɗaya ba ita ba. Bayan sun gaisa sun gama tsokanar ta, tana musu dariya take tambayar su ya aka yi bata gansu ba ne a asibiti, abba ba lafiya. Duk salati suka yi suna tambayar me ya same shi. Ta ba su amsa, a nan suka sanar mata. A ita ranar da Amna ta haɗa su da Baba Yarima suka tarkata suka koma gidan Fendan Zahida wacce suke uwa ɗaya da mamanta. Ba su da wata matsala a gidan kamar nan da Ummu ta fara canja musu. Inda ta ce ya kamata su zo duba shi, ita ma gobe za ta je. Amsa suka yi suka buɗe wata chapter ɗin hira da tsokanar ta. Ita kan ba amsa sai murmushi kawai take. Bata ankara ba ta ji an fusge wayar ya kashe yana kallon ta. Ya ce yanzu lokaci na ne fa Hayati. Murmushi ta yi tana shakar kamshin shi mai daɗin shaka. Sai yake cikin baƙaƙen kaya masu santsi, riga da wando. Ya yi kyau kayan sai ɗaukan ido suke. Mikewa ta yi suka ƙarasa bakin gadon duk suka zauna. Shi kam aikin kallon ta yake yayin da ita kuma idanuwanta suke ƙasa. Muryar shi ta tsinta yana cewa anya ba za ki ajiye wannan semester ɗin ba Hayati? Ta dago ta kalle shi ya ce yes. Jibi za mu je Yola saboda matsalarki. Idan mun da za mu je Miami, daga nan New York sai London. Ina so kuma mu ƙara wasu ƙasashen. Bayan nan ciki har da Saudi Arabia. Babban matsalar ma shine gobe zan yi covering ɗin lecture ta. Hayati bai wuce kwata-kwata sau uku kika je class ɗina ba. Bayan da za a yi ki exam ba tare da 75% na attendance ba. Ko kina so ki yi carry over ne ana cewa ga matar lecturer nan tana da carry over. Kai ta girgiza ya ce to please ki ajiye, kar ki yi zaton zan hana ki karatu ne, sam ba haka nake ba. Za ki yi karatu sosai har sai kin ce ya isa. Dan ina so matata ta tara digiri da yawa. Ta ce to Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Ya ce insha Allahu ma. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.